Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Kullum nafsin za'iqatul mauti, dukkanin wani mai rai matacce ne. Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da jerin jaruman masana'antar Kannywood guda shida waɗanda suka rasu suna matasa, waɗanda ba wani tsufa suka yi ba a cikin harkar ta fim, haka zalika a duniyar gabaki ɗaya, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu da kuma sanadiyar rasuwar tasu. Jarumi na farko muna da Ibrahim Ino. Wannan matashin jarumi mai rasuwa ya kasance furodusa ne kuma jarumi ne a masana'antar ta Kannywood. Ya kasance tamkar ɗa ga jarumi Ali Nuhu, domin iyayensa ne suka ɗauke shi suka damƙawa Ali Nuhu shi amana a hannunsa, wanda a dalilin amanarsa da Ali Nuhun ya riƙe ne har ya kai ya kawo ga ana kiransu da 'yan uwa. Duba da irin amanar da Ali Nuhun ya riƙe shi a hannunsa, wanda a dalilin amanar tasa har ake ganin cewa kamar sun haɗa jini tsakaninsu da Sarki Ali Nuhu da masana'antar Kano. Furodusa Ibrahim Binuhu ya rasu ne a ranar Asabar 12 ga watan Juli shekarar 2013. Ya rasu ne a sanadiyar matsanancin tarin fuka da ya sha fama da shi a lokacin kafin rasuwar tasa. Shine sanadiyar rasuwar wannan matashin jarumi na cikin masana'antar ta Kano. A na biyu kuwa muna da Nura Mustapha, daraktan Izzar So wanda aka fi sani da Nura Mustapha Waye. Ya kasance mai bada umarni ne tsohon lokaci a shirin mai dogon zango wato Izzar So. Wasu makusantan marigayin sun ce sun rabu da marigayin a daren da zai mutu cikin ƙoshin lafiya, amma da safe sai Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi ransa, amma har yanzu ba a bayyana cutar da ya yi ba ta zama silar mutuwar tasa. Jarumi Nura Mustapha Waye, shahararre haka zalika sananne, ya rasu ne yana da shekaru ƙananu ba wasu manya ba a cikin masana'antar ta Kannywood. A ta uku muna da jaruma Fadila Muhammad, fitaccen jarumar masana'antar ta Kannywood wacce ta yi sharafi daga shekarar 2011 zuwa 2014. Ta rasu ne a ranar 29 ga watan Agustan shekara ta 2022 bayan gajeriyar jinyar da ta sha fama da ita. Tana ɗaya daga cikin jarumai masu matuƙar salo da farin jini a masana'antar ta Kannywood. Matashiyar jarumar tana da wani salo da take bayyana wa masu kallonta na yau da kullum wanda yake saka masu kallon nata na yau da kullum cikin nishaɗi marasa adadi. Tauraruwar wannan jaruma ta fara haskawa ne a fim ɗin da ta yi na Hubbi da kuma Basaja, wanda daga nan ne tauraruwarta ta ci gaba da haskawa har kawo lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓi ranta. Wannan matashiyar jaruma ta rasu ne tana da shekaru 27 a duniya, wanda ta rasu ne sanadiyar ciwon zuciya da ta yi matuƙar fama da shi a wannan lokaci. Jaruma ta huɗu muna da marigayiya Maryam Aliyu, tana ɗaya daga cikin 'yan matan masana'antar fina-finan Hausa, wato masu matuƙar farin jini waɗanda ake ganin cewa a wannan lokacin ba lallai ba ne a ce an samu wacce ta kai ta farin jini a lokacin da ta taka rawar ganin nata. Ta bayyana ne a cikin fitattun fina-finai kamar su Sarki Goma da kuma Attajirai. Ta rasu ne a yayin da take naƙuda za ta haihu a cikin watan Afrilu na shekarar 2011. Ta rasu ne tana da shekaru 25 a duniya, kuma ta bar mijinta Musubahu M. Ahmad. Wannan jaruma tana ɗaya daga cikin jerin jaruman masana'antar Kano wacce ba za a manta da ita ba idan an bincika tarihi. Sannan sai jaruma ta biyar. Jaruma ta biyar muna da Safiya Ahmad. Jaruma Safiya Ahmad ta rasu ne bayan gajeriyar rashin lafiyar da ta yi fama da ita. Ta rasu ne a garin Kano shekarar 2010. Jarumar na cikin sharafinta yayin da ta rasu. Babu shakka za a ci gaba da tunawa da jarumar duk lokacin da aka bibiyi kundin tarihin masana'antar ta Kano, saboda irin gudunmuwar da ta bayar a cikin masana'antar ta Kano, wanda kuma ta kasance fitacciya ce a wannan lokaci. Wasu daga cikin manya-manyan fitattun fina-finan jarumar sun hada da Ruguntsumi da Gobe Ma Rana Ce. Ta rasu tana da shekaru 27 a duniya. Lalle babu shakka duk lokacin da aka tuno da wannan jaruma za a ji wani iri.
Sannan sai jaruma ta shida. Jaruma ta shida muna da jaruma Balaraba Muhammad. Jaruma Balaraba Muhammad babu shakka babbar jaruma ce a cikin masana'antar Kano ɗin a wannan lokaci, wacce ta suna kuma ta shahara, haka zalika take da farin jini duba da irin gogewar da ta samu wajen ganin cewa tana ba wa 'yan kallo nishaɗi. A kowane irin role ta fito tana iya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske kamar yadda ake buƙata, kuma tana yin amfani da daidai iya ƙwarewarta, kuma haka zalika ƙwarewar ta ta kai yanayin yadda mutane suke ganin cewa ya kamata a yabe ta. Jaruma Balaraba Muhammad ta rasu ne a ranar 13 ga watan Maris na shekarar 2002. Jarumar ta rasu ne sanadiyar haɗari da suka yi daga hanyar Zaria zuwa Kano yayin da ake kan hanyar kawo ta ɗakin mijinta, wato Sha'ibu Lawan Kumurci, wanda shi ma jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda ta rasu ne sanadiyar wannan haɗari da suka yi bayan ɗaura mata aure da aka yi ana ƙoƙarin kawo ta. Lalle babu shakka ita ma wannan jaruma jaruma ce wacce ba za mu manta da ita ba a cikin masana'antar ta Kannywood. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka ji kansu, ka kyautata makwancinsu, waɗanda ma duk suka mutu Allah ka sa su cika da kyau da imani, mu ma mu mutu ba muna nan raye, idan tamu ta zo Allah ka yi mana mai kyau dan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka iya mana da iyawarka. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Muna tare da ku.